Nan kun ɗauka placard kuna yawo cewa ba ku yarda da wannan na NLC ba. Me yasa kun yi haka?
Mu gaskiya ba mu san meye ma kwata-kwata abin da ya kawo nan ba. Mu dai an zo da bus, aka ce mana mata mu zo, akwai taron da za a yi ƙarfe 8 a Ranchers. Aka ebo mu bus biyu, muka kamo hanya muka zo. Sai da muka zo nan muka nemi inuwa muka zauna, sai ga woman leader mu da ta zo, da ta leader mu da ta gayyato mu. Ta zo, muka ce yaya, sai aka kawo banner. Wai gashi za mu daga muna tafiya. Na ce a to wannan banner a kan me? Na ce saboda me an ku muna da yan uwanni wanda aka kore su, kuma muna cikin wahala. Sai mu zo kuma mu zo muna yaƙi, mun zama butulu kenan. Na ce gaskiya mu ba za mu iya ba. Shine muka nemi gefe muka zauna, kuma duka cikin mu ba mai ko sisi. Mun zo ta sallame mu, ta ba mu haƙƙin mu, mu samu mu hau bus mu tafi gida. Tana nuna mana ba kuɗi a hannunta. To ya za mu tafi gida? Kuma daga Hayin Banki muke. Abin da ya zaunar da mu kenan a nan. Kuma duk wanda yake wuce yanzu yana ganin kamar mu mun zo ta da hankali ne, kuma ba haka ba ne. Duka cikin mu ba wanda ya san me yasa ya zo nan. An kira mu ne, an yaudare mu ne kawai, an zalunce mu, kuma Allah zai saka mana.
Nawa ce za a ba ku?
Sun ce za a ba da 2,000, amma har yanzu ba wani labari. Mu muna zaune a nan kuma ba mu da ko sisin da za mu koma gida, kuma ana ganin mu a wulakance, kuma an zuba mana da mutunci, kuma Allah ya isa, ba za mu yafe ba. Shine kawai gaskiyar magana.
Na gode maki, mama. Da kake magana Turanci?
We want him. We will bring him to justice. We are looking for him. He should report to the nearest police station or report to us. He will be prosecuted for economic sabotage. There is no grounds for compromise. They have used their last ultimate weapon. It will not change anything. We will not change our position. And